Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin 12 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam wanda ba shi da babbanci da 2 ga watan Sha'aban na shekarar 1445. Hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanun su. Duk da ha'ula'in da ake ciki, IMF na so gwamnatin tarayya ta cire tallafin wutar lantarki. Ma'aikatan jinya sun yi zanga-zanga a Abuja kan wasu sabbin sharuɗa da aka gindaya musu. Wani sarki Sanusi ya ce akwai wauta idan aka ɗora alhakin matsin tattalin arziki a kan shugaba Tinubu. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, an sake samun asarar rai a ci gaba da gudanar da zanga-zanga a ƙasar Senegal. Can kuwa ɓangaren wasanni, Carlo Ancelotti ne yake nuna alamun ƙungiyarsa ba ta buƙatar Kylian Mbappe. Wasu kalmuka ne kenan, sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Suna na Shaib Abdullahi. Ministar kasuwanci ta Burtaniya Kemi Badenoch ta iso nan gida Najeriya don fara ziyarar aiki ta kwanaki 3 da nufin zurfafa haɗin gwiwa tsakanin Burtaniya da nan gida Najeriya. Bayan ziyarar tsohon sakataren harkokin wajen Amurka a watan Agustan shekarar 2023 da ta shige, da kuma tattaunawar tsaro tsakanin Najeriya da Burtaniya a makon jiya. Ziyarar Minista Badenoch za ta ɗora kan ƙoƙarin ƙasashen biyu na bunƙasa hulɗar kasuwanci da kuma buɗe sabbin hanyoyin zuba jari a tsakani. A cewar wata sanarwa da ofishin jakadancin Burtaniya da ke nan gida Najeriya ya fitar. Yayin da take nan gida Najeriya, Minista Kemi Badenoch da jakadiyar Prime Minister ta musamman a fannin kasuwanci a Najeriya, Helen Grant, za su gana da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da kuma shugabannin 'yan kasuwa da masu zuba jari a nan gida Najeriya da kuma Burtaniya. Rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja ta ce ta kai samame wata matattarar miyagu inda ta kama mutane akalla 107 da ake zargi da aikata laifuka a faɗin yankin. Kwamishinan 'yan sanda Abuja CP Bernard C. Igwe da ya jagoranci tawagar rundunar Operation Velvet wajen kai samamen kan matattar da ke gidan dambe a yankin Dei-Dei zuwa Zuba. Yayin binciken an gano bindiga ɗaya da alburusai akalla guda 15 a hannun wani da yake kirarin shi jami'in fararen kaya ne. A cewar wata sanarwa da kakakin rundunar SP Joseph Ade ta wallafa a shafinta na X, sauran kayayyakin da aka gano sun haɗa da babura da ƙunshin tabar wiwi da haramtattun ƙwayoyi da ake zargin an ƙwace su ne a hannun wasu mutane da ba su ji ba ko ba su gani ba. Kwamishinan 'yan sanda ya ce ana ci gaba da gudanar da binciken mutanen da aka kama. A makon da ya gabata ne aka kaddamar da runduna ta musamman domin kawo ƙarshen dukkan wasu miyagun ayyuka a faɗin babban birnin tarayyar. Har ila kwamishinan ya kuma gargaɗi 'yan sanda da tatsar jama'a, sannan kuma ya buƙace su da gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa da kuma nuna zuma. Hukumar bada lamuni ta duniya IMF ta buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta cire tallafin wutar lantarki ga baki ɗaya a faɗin ƙasar nan. Wannan kiran na zuwa ne bayan da ake fuskantar matsin tattalin arziki tun bayan da aka cire tallafin man fetur a watan Mayun bara. A wani rahoto da aka saki na duba hada-hadar kuɗaɗe, PFA da IMF ta ce nauyin ya yi wa gwamnatin tarayya yawa, inda ta bada shawarar cire tallafin wutar lantarki ga baki ɗaya bayan da aka cire tallafin man fetur. IMF ta ce wannan shawarar wani mataki ne na farfaɗo da daidaiton tattalin arziki da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan, bayan da ake kokawa cewar a bara an kashe akalla naira biliyan 375.8 na tallafin wutar lantarki, yayin da waɗanda suke shan wutar lantarkin suka biya naira biliyan 782.6 a lokacin. Bayan ta yaba wa gwamnatin tarayya bisa ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki a wani mataki na daban, IMF ta jaddada cewa cire tallafin wutar lantarki zai kawo bunƙasar tattalin arziki da kuma samar da wasu kuɗaɗe na daban. Gwamman ma'aikatan jinya da unguwar ne suka hau titin babban birnin tarayya Abuja a safiyar yau Litinin domin nuna ƙin amincewarsu ga wasu sabbin dokoki da hukumar kula da ma'aikatan jinya da unguwar ta ƙasa ta shimfiɗa musu. Sabbin dokokin sun haɗa da kwashe shekaru 2 waɗanda suka halarci karatun jami'a lallai su yi aiki a Najeriya kafin hukumar ta tantance su a matsayin ƙwararrun likitocin jinya. Kuma hukumar ta kuma ƙara kuɗin tantancewa daga naira 29,000 zuwa naira 300,000 a kan malaman. To sai dai ƙungiyar ma'aikatan jinya ta ce kuɗin ya yi yawa sosai, kasancewar su akwai waɗanda suke samun albashi naira 50,000 ne kawai a lokacin aikin su. Har ila yau, ma'aikatan lafiya da ke faɗin ƙasar nan na yawan ficewa daga nan Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare idan sun samu lasisi. To sai dai da dama ma'aikatan suna kafa hujja ce da rashin samun kulawa ta musamman da kuma ƙarancin albashi da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan.
Sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana cewa bai yi adalci ba idan ya soki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan matsin tattalin arziki da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. To dai Sanusi ya zargi gwamnatin da ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan mummunan manufofinta na ɓangaren tattalin arziki. Ya ce a baya gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi watsi da shawarwarin da ya dinga bata kan matsalolin tattalin arziki da kuma sharuɗɗe da ya ginda na samun mafita, kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito. Tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda shine tsohon babban bankin ƙasa na CBN, ya yi magana ne a wani taron addini da aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata. Ya ce kwata-kwata akwai wauta a ciki idan al'ummar Najeriya suka soki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan matsin da ake fama da shi. Ya ce an gaji wannan matsin ne da sauran tsare-tsare da aka yi a tsohon gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, Isra'ila ta ci gaba da yin lugudan wuta ta sama ta ƙasa a garin Raba da ke kudancin Gaza, inda Falisɗinawa fiye da miliyan 1 ke neman mafaka. Mazauna yankin sun shaida wa BBC cewa an kai harin ta sama ne akalla guda 50 a tsakiyar dare. Kakakin rundunar sojin Isra'ila ya ce sun kuma kuɓutar da biyu daga cikin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a yankin Gaza yayin da take kai hare-haren. Rahotannin da suka fara fitowa daga yankin sun ce an kashe mutane fiye da 20. Rundunar sojin Isra'ila ta ce yanzu ta dakatar da hare-haren nata bayan da sabbin dakarunta suka ce an samu ci gaban nasara. Dama dai akwai gargaɗin da ƙungiyoyin ƙasashen suka yi wa Isra'ila na shirinta na kai lugudan wuta a yankin, duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta shi tsakani. Da za dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu wani waje da ke da tabbacin tsaro a Falasɗinawa wanda yanzu haka suke samun mafaka kuma sun ɗaiɗaice. Mutum na uku ya mutu a yankin Ziguinchor na Senegal, mahaifar jagoran adawa Ousmane Sonko, bayan arangama da 'yan sanda da lokacin zanga-zangar ƙin amincewa da matakin shugaba Macky Sall na ɗage zaɓen shugaban ƙasar ƙasar. Wani ɗan jam'iyyar adawa ta Pastef mai suna Abdou Sane ya shaida kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP cewar matashin mai kimanin shekaru 19 ya rasu ne bayan da harbinsa da aka yi, kuma wasu da dama sun jikkata bayan da aka shiga rana ta uku ana zanga-zangar a faɗin ƙasar. Wasu dokokin ƙasar ta amince da buƙatar shugaba Macky Sall na ɗage zaɓen ranar 25 na wannan watan na Fabrairu da muke a ciki har zuwa watan Disamba wannan shekarar ta 2024 da muke ciki. Kuma duk da cewa wa'adin zangon mulkinsa zai ƙare ne a watan Fabrairun wannan shekarar, to amma majalisar dokokin ƙasar ta amince masa ya ci gaba da zama shugaban ƙasar har zuwa Disamban wannan shekarar ta 2024 da muke a ciki. Idan muka tsallaka ɓangaren wasanni, kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya nuna alamun ƙungiyarsa ba ta buƙatar Kylian Mbappe, saboda tuni a cewarsa ta samu zakarun ɗan wasa guda shida a faɗin duniya. Kawai yanzu dai ɗan wasan Paris Saint-Germain ɗin Kylian Mbappe mai kimanin shekaru 25, ɗan asalin ƙasar Faransa, bai amince da sharuɗan koma Real Madrid ba idan kwantaraginsa ya ƙare, yayin da kulob ɗin na La Liga ya ƙoƙarin cimma matsaya da mahaifin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa kuma wakilinsa Faisal Lamari. Tun da farkon shirin, idan kuna tare da mu, kun ji cewa duk da ha'ulayin da ake a ciki, IMF na so gwamnatin tarayya ta cire tallafin wutar lantarki ga baki ɗaya a faɗin ƙasar nan. Ma'aikatan jinya sun yi zanga-zanga a Abuja kan wasu sabbin sharuɗa da aka gindaya musu. Har ila a cikin labaran da na karanta kun cewa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya ce akwai wata idan aka ɗora alhakin matsin tattalin arziki a wuyan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, tuni kun ji cewa an sake samun asarar rai a ci gaba da gudanar da zanga-zanga da ake a ƙasar Senegal. A babin wasanni kuwa, tuni kun ji cewa Carlo Ancelotti na nuna alamun ƙungiyarsa ba ta buƙatar Kylian Mbappe. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku samu da salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Amina Almuhandis mai sada da ku Shaba Abdullahi sunana nake cewa kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.